Huɗuba mafi tsada a wannan satin, a Sheikh Barista Isaac Rijiyar Zaki ya yi huɗuba game da halin son kai da zalunci wanda shugabanni ke nuna talakawa, da halin kai da zalunci da talakawa ke yi wa junansu. Malam ya yi magana akan maslaha gamammiya, wato maslaha amma, da maslaha keɓantacciya, wato maslaha khassa. Kawai abin da yake damun ɗan Najeriya shine me zai samu, shugabanninmu da talakawanmu, ba tare da duba da matsalolin wasunmu ba. Malam ya tsokaci game da zartar da hukunci wanda ake sakaci da shi a Najeriya, wanda shine da zirtse dukkan wasu laifuka, ko mu ce mafi yawan laifuka waɗanda mutane suke aikatawa, waɗanda suke bayuwa ga yin ta'addanci a jina ne da dukiya da mutuncin al'umma. Huɗuba ce mai tsada, huɗuba ce mai muhimmanci, ku ba da lokacin ku domin sauraron ta har ƙarshe.
Wannan mako tana kiran 'yan uwana a cikin imani da musulunci da cewa lallai kulawa da maslaha ta, wato maslaha gamammiya, da kuma kulawa da maslaha keɓantacciya, to waɗannan waɗansu ibarori ne wanda ake yawan amfani da su a cikin al'umma. Kuma wannan kulawa da wannan iya daga cikin abin da yake lazimta samun kyakkyawar rayuwa. Kuma kowane iri tsakanin maslaha amma da kuma maslaha khassa, kowanne daga ciki yana da inda yake kuma yana da iyakarsa. Idan ɗan adam ya gane mas'uliyar da take kansa, ɗan adam ya gane wajibabbun al'amuran da suke a kansa kuma ya tsayu da su, to lalle za a ga wannan rayuwa ta gyaru. Sannan ɗan adam zai rayu rayuwa mai tsarki. Shi sa Allah maɗauki sarki ce duk wanda ya aiki na gari, mace ne ko namiji, yana mumini, sai Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai tsarki a gidan duniya kenan, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, na daga cikin su Muhammadu Aminu Shinkiti. Sannan Allah ya ce za mu saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Yayin uwa, me ake nufi da maslaha amma? Me ake nufi da maslaha khassa? Maslaha amma, abin da ake nufi shine gamamman amfani da zai samu kowa da kowa, da kuma gamamman amfani da zai samu waɗansu keɓantattun mutane. Misali, idan da za a ce yanzu a Najeriya a daina satar dukiyar al'umma, a kula da dukiyar nan, wannan dukiyar za a samu damar da za a yi kyawawan makarantu wanda talakawa da 'ya'yan masu kuɗi duka za su zo su yi karatu a ciki kamar yadda ake yi da. Kaga wannan, idan an kula da wannan, gamammiyar maslaha ce da ta haɗa maza da mata da talaka da kuma wanda ba talaka ba. Amma idan ɗaiɗaikun mutane za su ringa sace kuɗin, to za a ga cewa iya 'ya'yansu ne kaɗai za su ringa samun damar yin karatu shi ma a waje. To kaga wannan keɓantaccen amfani ne gare su, amma ba keɓantaccen amfani ba ne ga mutane gaba ɗaya. Ita kuma rayuwa ana so ta kyau, kullum ana kulawa ne da gamamman amfani, cewa in an yi abu kaza al'umma gaba ɗaya za ta amfana. Misali na biyu da zan maka gane, kana da alaƙa da wani shugaba, musamman a ce ciyaman na local government. In ka je gurinsa zai iya ma alfarma ka ta naira miliyan 1. Kaga wannan amfanin kai ya shafa, kaga wannan amfani ne khasa. Amma kila da baka je da wannan buƙatar taka ba, zai yi amfani da miliyan 5, miliyan 10 ya zo ya muku wani kwalbati ko wani titi ko ya gyara mun makaranta wanda duka 'ya'yanku za su mora. To kaga wannan miliyan 5 ɗin da zai muku amfani da ita, to wannan ta kula ne da maslahar ku gaman ma wacce kowa zai mora. Amma wannan in ya ƙi yadda ya bi wancan hanyar, ya zo ya je a bashi miliyan 1, to wannan shi kaɗai ta shafa, shi kaɗai zai mora. To shi kuma addinin musulunci yana gabatar da gamammiyan maslaha ne akan maslaha ta ɗaiɗaiku, kuma da wannan ne ake gina rayuwa. Shi sa za mu ga cewa wato yana daga cikin abin baƙin ciki da damuwa, za a ga cewa da yawa daga cikin mutane buƙatuwar kansu ita ce damuwarsu, ba buƙatuwar al'umma ba. Wannan yana cikin abin da ya ba mu koma baya, ya sa ba ma ci gaba, ya sa muna yawo a waje ɗaya. Mu sani cewa kulawa da maslahar mu gaba ɗaya ita shi ne abin da zai sa rayuwarmu ta gyaru. Shi sa za ga idan ka je ofisoshi, sai wani ya ɗan ɗebi waɗansu kuɗi a ofis, sai a ce ya samu alherin ofis, ko a kama wasu kuɗi ya ɗauke wani abu na gamammiyan jama'a Ya ba wani, sai a ce alherin ofis ya samu. To kaga wannan ba alherin ofis ya samu ba, wannan matsala ya samu. Saboda babu wata barna da wata cutarwa da take cutar da al'umma gaba ɗaya sama da wani ya yi amfani da kuɗin al'umma wanda al'umma take da haƙƙi gaba ɗaya akan wannan. Kuma wannan shine abin da muka rasa. Dole ne kullum mu ringa haɗa kai, muna yin abin da zai amfane mu mu a karan kanmu, muna fifita buƙatuwanmu ta gaba ɗaya akan buƙata ta ni kaɗai. Domin idan mun kula da buƙatunmu ta gaba ɗaya, wannan mu duka ne za mu samu. Amma in buƙata ta ce ni kaɗai, to ni kaɗai zan samu, ko kuma duk za ku shiga wahala. Kaga wannan addinin Musulunci baya kula da wannan. Shi sa addinin Musulunci ke gabatar da maslaha gamammiya akan maslaha keɓantacciya. Shi sa shari'a take kulawa da haƙƙi, gamamman haƙƙi, akan haƙƙi keɓantacce. Amma za ga mutane suna yin sakaci da wannan ba tare da tsoron Allah ba, ba kuma da tsoron mutanen da ake jagoranta ba. Mutum ɗaya ya ɗebe abin da mutane 1000 za su yi amfani da shi. Wannan iya daga cikin abin da ya lalata mana harkar ilimi, yana daga cikin abin da ya lalata mana harkar siyasa, yana daga cikin abin da ya lalata mana harka ta tattalin arziki, iya daga cikin abin da ya lalata mana harka ta tarbiyya, iya daga cikin abin da ya lalata mana dukkan waɗansu harkokinmu. Wanda suke shekaru a cikinmu da yawa da za su waiwaye shekaru 50 su ga yadda ake rayuwa, su comparing, su haɗa da yadda ake rayuwa yanzu, sun san waccan rayuwar da wannan rayuwar ba iri ɗaya ba ce. Me yasa rayuwar ta zama ba iri ɗaya ba? Saboda a waccan rayuwar ana kulawa ne da maslahar mutane gaba ɗaya, amma yanzu kuma ana kulawa ne da maslaha ta ɗaiɗaikun mutane. Da ɗan talaka iya da dama ya tafi waje ya karatu, a kula da shi yadda ya kamata, ya samu karatun yadda ya kamata. Amma yanzu babu wannan. In ma an samu, sai ka ƙarairayi sun shigo ciki, sai ya ga waɗansu abubuwa da ba na adalci ba sun shiga ciki, sai ga shi ma a nan gurin ana promoting maslaha ne ta wani, ba maslaha ta ita al'ummar ba. Wanda za ga yanzu ka fiddare da ka je asibiti ka samu magani, a ce yau ka je asibiti an duba ka, an gano kana da cuta kaza, aka baka magani. Na san ka manta da wannan. Ka manta da tunanin cewa in dai kana da hali a ce ɗanka ya je makarantar gwamnati a bashi littafi. Ka manta da wannan. Ka manta da duk wani abu da kake samu a wajen gwamnati. Yanzu komai ɗan adam yana rayuwa ne gwargwadon struggling ɗinsa, gwargwadon abin da Allah ya kaddara masa zai samu. In ka ganka da wuta a gida, kai ka samu kanka. In ka ganka da magani a gida, kai ka samu kanka. In ka ganka da ruwa a gida, kai ka samu kanka. In ka ganka da kaza a gida, kai ka samu kanka. Dan haka talakan da bai da halin da zai samu kansa, to shi an jefa rayuwarsa a cikin bala'i, an jefa ta a cikin musiba. Me ya ja wannan? Shine fifita maslaha ta mutum ɗaya, ta ɗaiɗaiku, akan maslaha ta gaba ɗaya. Domin yanzu wani sai zo ya saci wato biliyan 100. Wannan biliyan 100 ɗin, ko a cikin state aka sa ta, sai an gano cewa an yi aiki kaza, an yi aiki kaza, an yi aiki kaza. Amma shi kaɗai sai ya sace, sai mai da su nasa, sai je ci gaba da rayuwa da su. Kaga wannan ya fifita maslaharsa akan maslahar mutane gamammiya. To kuma wannan shine halin da muke ciki. Wannan shine abin da ya jefa mu halin da muke ciki. Shi kuma Allah ya ce yana umarnin mu da mu kiyaye amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Duk wata amana ku bayar da ita zuwa ga wanda suka cancance ta. Kuɗin ƙasa na 'yan ƙasa ne, da haka dole ne a kula da su, dole ne a yi abin da ya kamata ba tare da an yi discriminating waɗansu ba. Amma wannan haka ake rayuwa yanzu daga 1999 zuwa yau kawai, inda za a zo a ce za a tattara alƙaliman kuɗaɗen da aka sata a Najeriya daga local government, state government, federal government, da duk wani guri da ka sani kuɗi na shiga na fita, a tattaro wannan kuɗin, na tabbatar dukkan ku za ku yi cewa da yanzu ba abin Najeriya ba shi. Na biyu, da a ce asali kuɗin kowane ɓangare da yake kawo kuɗi ana kula da shi, ba a sace kuɗin, ba a lalata abubuwan, ba a sace dukiyoyin, ina tabbatar ma yanzu da Najeriya tana da ƙarfin tattalin arzikin da za ta taimaki wasu. Amma saboda ba ma kula da maslaha gamammiya, mu maslahar mu muke kula da ita, to shi yasa duk wanda ya hau sai ya kula da maslaharsa, sai ya ɗebe kuɗin, sai ya gina kansa. To kuma kar ka ɗauka wai shugabanni ne wannan.
Hatta talakawa kaske yanzu talaka ya tabbatar wani cutar mutane, ya tabbatar wannan cutar al'umma yake yi ta fuskar tarbiyya, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar duk wani abu. Amma saboda shi buƙatarsa tana biya, sai ya zo ya ringa yawo a gidan rediyo da ko ina na cewa wannan nan daidai yake. Me yasa ya ce daidai yake? Dan shi buƙatarsa na biya. Amma da buƙatarsa ba ta biya, da shi ma ta zai ba daidai yake yi ba. To kaga wannan cutar ta shugabanni ce, kuma cutar mu ce. Kai can da za a gane misali na kusa, a cikin talakawa yanzu za ka samu naira miliyan 1, ka ce ina so a unguwarku ka samu talakawa guda 20 mabukata, ka ba su 50,000 50,000. Baka ce ya ma rekod ba, baka ce sai ya sama nan ba kowanne ya kira ba, ina tabbatar ma sai ka sha mamaki. Sai ya tattare kuɗin nan ya mai da su nasa, su kuma sauran da aka ce nema wallahi ba zai ba su ba, ba zai ba su ba. Al'ummar da za ka je ka kai facin keke ko babur, mai facin nan faci ɗaya ne a cikin tip ɗinka, amma zai ƙara huda wani guri so ɗaya ko so biyu, saboda ƙila ana yin faci 200 biyu, to ya ƙara huda ma wani guri so ɗaya ko so biyu, kaga ya zama uku. Da haka yanzu 600 za ka bashi. Ga ya lalata ma tip ɗin keke ko babur, sannan ga ya karɓi kuɗinka ta hanyar zalunci. Kaga wannan ma ya fifita buƙatar kansa ne akan buƙatar kowa. To wannan cutar ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙa, shi sa al'umma suka zauna lafiya. Shi sa Allah ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ringa cin dukiyar junanku ta hanyar da bata dace ba, illa an takuna tijaratan an taradun minkum, sai dai ta hanyar kasuwanci ko aiki akan yarjejeniya. Saboda cin dukiyar al'umma ba ta hanyar da ya halatta ba kisan kai ne. Sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku, inna Allah kana bikum rahima, lalle Allah mai jin kai ne a gare ku. Allah mai jin kai ne a gare ku. Idan da za mu kalli kan ma ɗaiɗaiku a cikin masallacin nan, kalli kan ga so nawa ka danne haƙƙin al'umma, naira 10, naira 100, miliyan 1, 500,000, naira 50, naira 70, na wani nawa ka ci, nawa ka ɓoye, nawa aka baka haƙƙin wani ka cuce shi ka zalunce shi. Ka kalli kanka nawa kai, wallahi sai Allah ya tambaye ka a ranar alkiyama. Wallahi sai Allah ya tambaye ka a ranar alkiyama. Ba dai kana ganin a duniya ba gane ba, to akwai yau mutubular sara'ir, ranar da Allah zai tona asiri. 100,000 da aka baka da kai da suwa ne kai kwana da ita, Allah zai bayyana ce ka biya su. A ranar biya kuma a wannan ranar sai dai a ɗebi ladanka a ba su. In baka da lada sai dai a ɗauki alhakinsu a ɗora ma gwargwadon cutar da kai musu, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim ya magana hadisin Abu Hurairah. Yan uwa, mun duba za mu ga cewa ashe matsalar nan duk tamu ce baki ɗaya. Matsala ce, wato abubuwa ne wanda suke namu ne gaba ɗaya. Shi sa mu sani cewa wato keta haƙƙin jama'a, ka cuce su ta hanyar sace dukiyarsu ko ta hanyar riƙe aikinsu, to wannan keta haƙƙinsu ne baki ɗaya. Sannan wannan cutarwa ce da za ta sakamakon ta zai faɗa akan kowa, akan ka'idar wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, akan cewa ku ji tsoron fitina wacce in ta zo ba wani iya wanda suka yi laifi kowa sai ta shafa. Yanzu wahalar da ake ji a Najeriya, ko kana da kuɗi ta shafe ka. Dan abin da kake yi a naira 5,000 yanzu sai ka sa 30,000 zai yi ma, lalle kai ma ka tabu. Kuma irin wannan abu yana da hatsari sosai a cikin zamantakewar al'umma. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ga ka kalli rayuwarsa, ka kalli rayuwar sahabbai, ka kalli rayuwar magabata, za ka ga an mata ado da waɗansu irin ɗabi'u masu haske na kiyaye maslaha ta al'umma akan kiyaye maslahar kai. Za ga su sun fi wannan, bal ma su magabata sukan sanya buƙatarsu ta zama hanya ce da za a tabbatar da buƙatar al'umma gaba ɗaya. Makalla hadisin Bukhari da Muslim, wanda hadisi ne da wata baiwar Allah ta je ta sata, ta saci dukiyar al'umma. Idan da ɓarawo a cikin ko ƙyale shi, to wannan zai jawo society ku ya lalace. To wannan baiwar Allah, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta yi bayani cewa wannan mata al-makhzumiyya da ta sata, kuma hukuncin wanda ya sata shine a yanke mai hannu.
Da aka sai aka ce a je a nemi kafa, waye zai je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ceto, matan nan kar a yi mata haddin sata. Da haka ba wanda zai iya tinkarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Usama dan Zaid. Usama dan Zaid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son Usama, dan asali manzon Allah yayi tabanni na Zaidu a matsayin ɗansa. Sai daga baya da Allah ya ce masa idan ya saki Zainab to shi ya aura. Kuma Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Kuma Allah ya ce falamma qada Zaidun watara, sai ce zawwajnakaha. To wannan Zaidun yayi aure, ya haifi ɗa, ana ce mai Usama. Wannan Usama tun da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi yana son sa, sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, wannan matar kyakkyawa ce, ta fito daga manyan family, kar a yi mata wannan haddin. Manzo Allah ran sai ɓaci, ya ce atashfa'u min haddin min hududillah, atashfa'u fi haddin min hududillah ya Usama? Kai Usama, kai ne kake neman ceto a cikin haddi daga cikin haddin Allah Tabaraka wa ta'ala? Sai yake cewa innama dalla man qablakum, ko innama halaka man qablakum annahum kanu idza saraka ash-sharifu taraku. Waɗanda suka gabace ku sun ɓata ne ko sun halaka ne saboda idan mai ɗaukaka, ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa ko ɗan mai kuɗi ko ɗan wani babban malami ko ɗan wani babban mutum a gari ya yi laifi, sai a bi hanyoyi sai a ƙyale shi. To wannan yana da cikin abin da ya halakar da su. Ya ce wa idza saraka ad-da'ifu fihim aqamu alayhi al-hadd. Idan kuma talaka a cikin su yayi sata ko yayi laifi, sai a ce a zartar mai da hukunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saraqat laqata'tu yadaha. Yace na rantse da Allah, da Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, Allah sai na yanke mata hannu. Me ya fifita? Ya fifita maslahar al'umma gaba ɗaya akan maslaharsa. Ai yana son Fatima, yana ƙaunarta, amma da za sai tasa sai ya yanke mata hannu. Amma mu a cikin mu yanzu da za a ce ga yara ɗan shaye-shaye a unguwa, ko ga yara masu ƙwacen waya suna kashe mutane, wani saboda ɗansa wallahi ba zai bayar da haɗin kai a zo a yi maganinsa ba. Ya ringa ɓoye-ɓoye kenan, ya kashe 'ya'yan wasu, su ba su da waso, ba su da kima, ba su da daraja kenan. Kai kuma ka zo kana ɓoye naka a ƙyale shi. Wannan iya daga cikin abin da ya ɓata society mu, yana daga cikin abin da ya ɓata society mu. Shi sa kuna kallon mai sai da ƙwaya a garin ku, ba yadda za ku yi shi. Kuna kallon mai ɓata ƙananan yara maza ko mata a area ku, ba za ku iya maganin sa ba, saboda wani duk wanda suke da alaka da shi za su koma suna goyon bayansa. To wannan iya daga cikin abin da ya jawo al'umma halaka, kuma shine muke facing wannan a cikin gari. Akwai unguwannin da in yara za su koma kamun su fito sata waya, mahaifiyarsu za ta ce Allah ya kiyaye hanya, Allah ya sa albarka. Babansa ya san yana yi, amma ba zai iya kama shi ya kai shi gurin hukuma tsaye mai da hukunci ba. Yayansa ya san yana yi, amma ba ruwansa. Shi sa za ga 'yan unguwa ne suke yi, kaga ana kashe mutane ba dalili. A rana ɗaya an yanki wani, an farke cikin wani, an soki wani a garin nan sama da mutane 50, sama da mutane 50 a asibiti guda ɗaya. A yi kwana 2 ko kwana 3, kawai mutum ya fito sallar asuba a unguwar Ɗanbare, kawai wani yaro ya to da wani makami haka ya zo ya farke wa mutumin nan ciki, karɓe mai waya. Ya farke ciki, an karɓe mai waya, sai a ce kai in ka kama shi sai ka kai hukuma. To ai hukuma ya kamata ta hukuncin da ya kamata. Irin wannan mutum ya kashe a ƙyale shi, yana daga cikin abin da ya sa mutane suke ɗaukan doka a hannunsu. Kuma mai laifin al'umma sun ɗauki doka a hannunsu? An kashe sun kawo kun sake su. Wannan wanda ya kashe ɗin ya kawo aka sake shi, ya ƙara kashewa an kawo kun sake shi. To su kuma saboda shashashu ne, kawai sai su bar shi ringa yawo a bayan ƙasa, gobe ya kashe wannan, jibi ya kashe wannan. Ai duk al'umma da ta wannan ta zama shashasha al'umma. Wannan al'umma ta zama shashasha. Sai mun ringa fifita maslahar mu akan maslaha, sai mun fifita maslahar al'umma akan maslahar mu. Idan ɗana ne ya zo yana wannan kashe-kashen, sai aka kashe shi, ba kowa ya huta ba. Amma idan ina zuwa ina ƙyale shi, ran da ya sha ƙwayarsa ta mai karo fa, ina bacci a cikin ɗaki na zai je yanka ni. Sau nawa aka yi wannan? Da haka dole al'umma sai ta haɗa kai.
Ya ƴan uwa, wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu kalli darasi a cikin sa kamar haka. Na farko, المحافظة على الحق العام بتطبيق شرع الله تعالى على كل من وجب عليه الحد من حدود الله تعالى. Wajibi ne a samar da shari'ar Allah da za ta ringa zartar da hukunci akan duk wani mutum da haddi ya hau kansa don a tsare dukiya da rayukan al'umma. Wannan iya daga cikin manufofi na shari'ar musulunci, kuma wannan yana daga cikin manufofi na shari'ar Najeriya a cikin chapter 4 na 1999 Constitution, a kare rayukan al'umma, a kare dukiyar al'umma. Wannan kuma sai ana tsayar da ka'ida. Sun ce alqatlu anfalil qatl, kisa shi yake kore kisa. Duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, wallahi ba zai kashe ba. Shi yasa zamanin Sayyidina Umar waɗansu mutane su bakwai a garin Sana'a suka haɗu suka kashe mutum ɗaya. Sayyidina Umar ya sa aka yanke musu hukuncin kisa. Wani aran ma zai ce mai, yafna Umar, abin da Allah yake cewa shine wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, an ce rai da rai, amma in ka kashe mutane guda bakwai nan ya koma annan nafsa bil anfusi, ka saba ma aya. Sai na Umar ya ce a'a, rai ake kiyayewa. Ya ce law tamala ahlu Sana'a ala qatl hadha ar-rajul laqataltuhum jami'a. Da waɗannan mutanen za su haɗu garin Sana'a gaba ɗaya, za su haɗa kan kashe wannan mutumin gaba ɗayan, sai na kashe su gaba ɗaya, sai na kashe su. Saboda in mutane suka gane a in muka haɗu mu uku, mu bakwai, mu 10, mu kashe mutum, ba abin da za a yi. To duk ran da wani yake so a kashe masa wani, sai je ya goron gayyata a je a kashe, tunda wa katamna alaihim fiha annan nafsa bin nafs. Amma fahimtar ayar shine in mutum 1000 ne, kai ko mutum nawa ne suka haɗa kan kashe mutum ɗaya, sai an kashe su. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantsi akan cewa in Isa Fatima ce sai ya ɗauki mataki akan ta. Ashe wannan za a ɗauki mataki ne akan kowa, don duk duniya bar taɓa ganin ya ko ɗa irin Fatima ba. Amma tun da manzala ya ce in ta sata zai yanke mata hannu, to ka san duk wanda ya sata ko ya keta doka, in dai al'umma ba ta tsaye da doka, to wannan al'umma sai ka ganta fauda, sai ya ga ana zaman ta ci barkatai, wato za a koma rayuwar dabbobi, duk wanda ya fi ƙarfin wani ya je ya cuce shi. Idan banda babu doka, ya za a yara 'yan shekara 16, 17, 18, 19, 20 wasu gagarin mutane? Irin wannan yaran masu kwacen waya, har sallah sun hana a garin nan ta Juma'a. A masallaci a sharaɗa suka hana sallah. Duk wani magidantan wai tsoro suke ji. Amma ka dubi arna, manzon Allah Tabaraka wa ta'ala ce in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah ya ce in ku su suka sare ku, su kafirai suka sare ku, kuka ji zafi, to kun ku sare su ba su zafi ba, sai dai ku kuna sare a wajen Allah abin da ba sa sa. Yanzu yaran nan sun fito zuga masallacin nan suka taso, kowa da katakonsa, kowa da kaza ɗinsa. Ya za a yaran nan su tasiri har su cutar da wani? To amma hatta yanzu ya kaddaba da wasu gwamnatoci suke a waɗansu jihohi, shi kansa an mai da shi siyasa. In ɗan daba yana da alaƙa da gwamnati, wannan da makaminsa ma zai yawo, zai ringa maraka gwamnati, zai ringa raka duk wani wanda yake da alaƙa da gwamnati sabo. Amma wanda shi kuma ɗan ɗaya ɓangaren ne bai da alaƙa da gwamnati, sai a ce in an same shi a kashe shi ko a mai wani abu. Hatta kashe in daba ba yanzu akan wannan ake yi a jihohi da dama. To ya za a samu riba? Ko ɗan gwamna ne ya yi masa, ko ɗan shugaban ƙasa ne masa, wannan shine zai tabbatar da adalci. Ya ƴan uwa, malamai suka ce fifita buƙatu na kai akan buƙatun al'umma to yana jawo waɗansu munanan abubuwa gaba ɗaya, yana lalata tattalin arziki. Haka ne, yanzu wanda ya samu mulki sai je sace mu kuɗi, ba ruwa, ba za ku samu ruwa ba. Daga gari ba ruwa, ga kuɗin ku amma ba za a nemo muku ruwa ba. Ba karatu, ba za a gyara makarantu ba. Ba abu kaza, ba za a gyara ba. Kawai sai dai ka ji ana karɓar biliyoyin kuɗi. Kuma bisa al'adar mu shine duk gwamnan da ya wuce, to na bayan sa ya zo sai ya ce ɓarawo ne shi. Duk wanda ya wuce na bayan in ya zo zai ce ɓarawo ne. To kai me kake yi? Ai dama dalilin zaɓa ka shine ka gyara ɓarnar wancan. To amma ka zo kana yin abin da wancan ma bai ba, kana lalata abubuwan da wancan bai lalata ba, to me kake nufi? Kuma duk wanda zai magana a ce a gyara, sai a ce ɗan adawa ne. To zai lalata muku siyasa. Domin ta yadda zai lalata siyasa shine shugabanci ba za a ringa sa cancanta ba. Sai ga mutum ya gama gwamna, ɗansa ne zai takarar gwamna.
Ɗansa ne zai takarar majalisar tarayya, ɗansa ne zai takarar magana kaza. Kuma da za a ce a kawo takardun karatun boko, za a ga a cikin talakawa akwai wanda sun fi 'ya'yansu karatun boko, ba da su ake dogara ba. To shi ɗan talaka kullum sai dai zama biyu yake. Amma ko kai kayi gwamna, ɗanka ya yi rep, ‘yarka ta yi senator, wane ya yi chairman na local government, an je an samu appointment, ka ɗauko ɗanka ka tura, ka ƙara ɗauko ɗanka ka tura. To su talakawa me kake nufi da su? Amma da yake talakawan su ma ga su nan dai ga yadda suka kamar kwakwalwar ba ta jikinsu, gobe sai sun ƙara zuwa sun bi ka, suna ziga ka, suna cewa sai kai. Amma ba sa duba cewa wane ne daga cikin talakawa yake motsawa don mu san cewa layi yana cewa mu ma za mu samu. A'a, daga su sai 'ya'yansu. Mutum sai gwamna, sai senator, sai shugaban ƙasa, sai kaza, sai sa ɗin sai zama rep ko senator ko commissioner ko minista. Wai shi gaba ɗaya da 'ya'yansa ba san wahala ba, ku ne kawai ku san wahala, kuma kun yadda a haka saboda tsabagen rashin sanin ciwon kai. Sannan lalle dole ne al'umma ta fito ta inkari ga dukkan wani wanda yake fifita maslahar kansa akan maslahar al'umma gaba ɗaya. A zo za a yi titi, mutum ya sace kuɗi, kaga wannan ya fifita kansa akan dukkan jama'a. A ware kuɗi za a gyara matatan ruwa, ya sace kuɗin, kaga wannan ya fifita maslahar kansa. To wannan duk sai mun lura da wannan. Da haka ake rayuwa, da haka al'umma take gyaruwa. Sannan mu ƙoƙarin maganin waɗannan matsalolin a cikinmu. Mu gane cewa za mu gyaru ne idan mun yi wa kanmu turaka da abubuwa kamar haka a gurguje. Wajibi ne dukkan uba da dukkan wani jagora ya ringa ƙoƙarin sanya wa ɗansa kishin ƙasarsa da kuma jin da kishin al'ummar ƙasar, ta hanyar da kullum zai ringa tunanin ya za al'umma ta ci gaba. To wannan dole ne kowa ya kafa wa ɗansa wannan. Abu na biyu, ya kamata a samar da koyarwa a makarantu da masallatai ta inda kullum za a ringa wanke wa mutane zuciya ta fuskar da za su gane cewa ba mutum ba wai maslaharsa zai ringa duba ba, ya ringa duba me za a yi don al'umma ta ƙaru gaba ɗaya, me za a yi don al'umma ta ƙaru gaba ɗaya, ko ta gyaru ko ta kafa wani abu nata, amma ba mu je muna rayuwa a ɗaiɗaikunmu ba. Abu na uku, zai yi kyau ɗan adam ya gane cewa kulawa da maslaha al'umma gaba ɗaya aiki ne na lada, kuma idan ka yi shi Allah maɗaukin sarki zai taimake ka akan ƙa'idar faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Abu na gaba, kar mu yadda mu yaɗa san kai a cikin al'ummarmu. Lalle mu ringa ƙaunar juna. Shi sa manzo Allah ya faɗo ta ƙa'ida, ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika, bai ma yi imani ba, sai kana so ɗan uwanka abin da kake so kanka, sai kana so ɗan uwanka abin da kake so kanka. Yanzu da muna so kanmu abin da muke so.
Kash, na so a ce Mun saurare ta har ƙarshe, sai dai iya wannan yankin ne samu sakamakon lalacewar sauti daga bayan haka. Kamar da kuke ji daga nan abin da ya sama sautin ya gurɓace, da haka muna baku haƙuri da takaita akan wannan. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.